Yaro ɗaya ne.
Ina baban shi, yana nan a raye?
Baya nan a raye.
An kashe shi ne?
A'a, amaliya bom ne ya ɗora a jikin shi ya shiga cikin sojoji ne. Sunana Ruth Bitrus ne.
Ki gaya mana da aka yi kika fito mana.
Na fito daga cikin Ukuba ne. Karfe 4 da safe ne na tashi. Da na tashi kuma na kama hanya na je na kwana a Jimiya. Da safe na tashi na je na kwana kusa da Bama ne, a can na je na kwana. Sai na ɓata a jeji ne, kwana na 3 ne a hanya ne, na wuni na huɗu ne na zo. Na zo cikin Bama kuma na zo na same su wajen sojoji ɗin. Da na zo na same su kuma suka kawo ni camp nasu, na kwana kwana 5 ne suka kawo ni a nan. Wanda suka kawo ni asibiti a nan ne.
Ki ba mu labarin irin rayuwar da kika yi mana a jejin nan.
Rayuwar jeji a can kan gaskiya ba su ba mu wahala ba, kuma ba su wulaƙanta mu ba. Daga baya ne babu Shekau ɗin ne tukuna muka fara shan wahala ne. Shine.
Kamar wai tsawon shekaru 8 da kike zaune, wani hali kika shiga?
Gaskiya ban taɓa shiga wani hali ba, kawai rabuwana da iyayena ne shine nake jin zafi. Shine.
Yara nawa kika haifa?
Yaro ɗaya ne.
Ina baban shi, yana nan a raye?
Baya nan a raye.
An kashe shi ne?
A'a, amaliya bom ne ya ɗora a jikin shi ya shiga cikin sojoji ne. Shine.
Kamar yanzu
A lokacin da kika fito a jejin kina da miji?
Eh, na yi aure amma ban daɗe ba na fita.
Mun gode ma Allah cewa aikinmu na kawo, muna samun nasara a cikin abubuwan da muke yi. Mu dai a kanmu mun ci gaba da aiki, kuma mun tabbatar cewa in mun ci gaba da kuzari yadda muka sa, za a samu zaman lafiya. Kun ga waɗannan matan, 'yan matan guda uku suna cikin 'yan Chibok girls da aka kwashe su 2014. To Allah ya sa mu yanda aikace-aikacen da muke yi a cikin daji ya sa suka samu wuri suka kubuto daga inda suke nan muka same su. To abin da muke ciki kenan, kuma mun tabbatar mun ci gaba yin haka, sauransu da ke cikin daji su ma za su samu lokacin da za su fito.
Kwamanda, kuma ka yi batu akan ƙarin nasarori da kuka samu, kamar ka ambaci sunayen ɗaya zuwa biyu daga cikin wasu 'yan ta'adda da aka yi nasarar hallaka su. Ko wani ƙarin haske za ka yi mana cikin shi?
Eh, a kwanaki mun ba da sunayensu duka, har kwamandodinsu yanzu duk su ma sun fara fitowa, both 'yan Shekau da 'yan ISWAP. Akwai sunayensu za mu ba ku in an gama dukansu, suna za ku ga dukansu har da hotunansu wanda muka samu su daga cikin wannan wuri, kuma za mu ci gaba. Aikin da muke yi ne yake sa suke fitowa, don ba mu, muna son mu samu zaman lafiya a wannan wurin, ba mu son kowa, muna son kowa ya koma zama yadda ya kamata.
Wato kamar gwabza faɗa da su da kuke yi ne sa suke ajiye makamansu, ko kuma ko wasu hikimomi da kuke amfani da su?
Duka tare ne. Mun gwabza faɗan da ake yi, rashin abinci da suke yi, rashin zaman lafiya da suke gani, suna shan wahala a cikin daji yadda suke. Shi yasa muke roƙon su wanda suke ciki su fito su miƙa wuya, ba abin da zai same su. Kaga in kowa ya fito, su waɗanda suka rage a ciki wanda ba su son su fito, ko me yayi in mun shiga za mu same su.
Zuwa yanzu kamar guda nawa ne kuka iya ce suka iya mika wuya?
Wanda suka miƙa wuya duka da mayaka da matan da yaransu duka wajen 70,000 sun riga sun fito. To muna so mu ci gaba so da sauran da ke ciki mun san suna son su fito. Akwai manyan su don su yadda muka gaya maka yanzu kasuwanci suka mayar da abun kuɗi kawai suke samu. So abin da suke ciki shi yasa suke son su hana sauran da ke so su fito, amma za mu ci gaba da aiki kuma mun tabbatar mun shiga ciki yawancin su duk za su fito.
Kamar yaran nan da suka fito sun fito ne ko kuma dai ku ne kuka ceto su?
Su matan nan? No, aikin da muke ciki ne. Kaga don yanda muke ko ina mazan gudu suke, wanda kuma aka samu a kashe. Sauran to in an sun samu wannan filin sai su kuma sai su fito, su fito sai mu ɗauko su mu dawo da su.
Ranka ya daɗe, ƙarƙashin jagorancinka an samu nasarori da dama. A shin wani kira kake yi wa waɗanda kuma suke da fargaba kamar yadda ka yi bayani, a domin su tabbata cewar fa wannan kira da ake yi tabbas ne kamar yadda yake a zahiri?
Haka ne. To mun gode ma Allah, yadda ni ce maka tun da muka fara yanzu shekara ɗaya, mun fara July shekaran da ya wuce zuwa wannan shekara, su ma sun tabbatar cewa duk wanda suka fito ba wanda aka sa mishi wani abu.
Kowa ya fito ya samu daidai, an ɗauke shi kamar mutum, an ba shi abinci, an kuma lura da shi. Kuma dukansu cikinsu ma suna kiran wanda suke cikin daji su fito cewa ga mu nan mun fito, ba abin da ya same mu. To shine muke ƙara kiransu da su fito. In sun fito, kagan an samu zaman lafiya, nan ne ake samun ci gaba. Kuma mun tabbatar musu cewa ko me ke ciki, mu Allah na tare da mu. Abin da muke yi kuma abin da ya kamata ne, don muna kawo zaman lafiya, kuma Allah na sa kowa wanda yake aikin zaman lafiya yana samun shi albarka. Za mu ci gaba da wannan aiki, ba za mu tsaya ba sai ko ina an samu kowa ya dawo aikin da yake yi. Kuma na tabbatar Chief of Army Staff na nan ya shigo last week, shi ma ya tabbatar mana cewa ya ma magana da ku cewa shi ma ko ina bancin nan ma duk har Abuja, Kaduna, ko ina ne za mu ci gaba da aiki mu tabbatar cewa Najeriya ta samu zaman lafiya.